Suratul Mu'minun ƙafa 140. Idan muhimmin al'amari ya taso da ake neman ɗauki, ko kuma an shiga cikin wani yanayi da ake so a tsira, ana cikin prison ana so a fita, ko kuma ana cikin wata shari'a mai ƙaƙa-ƙarara, ana nema a juya al'amura ayi abunda ba shikenan ba, ko kuma wata kitimurmura, conspiracy, mu'amara a gurin aiki, ana nema a ƙulla ta a jefa ka cikin rami, a jefa ka cikin rijiya wadda baza ka iya fita ba. Ana nema a shirya ma tuggu a cutar da kai, a cutar da rayuwarka. Ka hango haka, ka luro haka, kuma waɗanda suke so su saka cikin wannan yanayin sun fika ƙarfi, sun fika dabaru, ko ma a'a alƙalin ne kai kana so ana so a ga bayan ka, a'a ɗan kasuwa ne, a'a ma'aikaci ne, a'a duk dai sanda kake so ka tsira daga cikin wani damuwa ko wata matsala da aka jefa ka ko kake ciki ko ake nema a saka ka, kake so ka tsira, to zo ka ji sharuɗɗan wannan aikin, ka buga shi zaka fatattake, zaka fasa tawagar waɗannan azzaluman, zaka fasa ta da ƙarfin Allah ba da ƙarfin ka ba. Inna Allaha yudafi'u anil ladzina amanu. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan aiki na Suratul Mu'minuna na faɗi me wace irin buƙata ce mutum yake da ita zai yi shi. Na san kuma an fahimci abubuwan da nake nufi. Har kishiya zata iya yi akan kishiyarta shaiɗaniya. Akwai shaiɗaniyar kishiya wadda ni in zata bi ta tawa mu zauna lafiya ayi rayuwa, amma ita kuma ba haka take so ba, so take ta ga bayana. To ita ma zaki iya mata. Eh, yafi ki ta abun nan, ki ta kuka ko ki ta faɗa ko ki ta rabu da ita, ki kwama ki je ki samu Ƙur'anin ki ki riƙe ki ta bugawa. Kawai ita ana yin ta a jere ne, ba a so ci da sha ya shiga tsakanin su. In aka fara sai an gama. Abinda kawai ake so, in ka zauna ba za ka tashi ba sai ka gama. Abinda kawai zai tashe ka sallar farilla. Kana zuwa kai farilla ka dawo ka kuma ɗorawa. Amma ko abinci ba a so ya tsaida kai har sai ka gama. Ana karanta ta 140 kamar yadda na faɗa a jere. Amma mutum zai iya neman wasu sai su raba adadin sai su yi, duka yayi. Eh, zai yi. Eh, duka yayi. Allah zai tsirar da kai da abin da ake so a sanya ka na cikin halaka insha Allah.